Akwai maganganun mutane wadda da na biye ta shi, da na yi ƙasa a gwiwa na fasa, wanda suka kira ni ɗan daudu, maganganu dai da yawa, amma ban damu da shi ba. Sunana Sunday Williams Omega, amma mafi yawa ina da wani suna na raha da ake kira na Ɗan Ladi Suleiman Zulum. Ni graduate ne na mass communication, na karanci wato aikin jarida, ina da masters a mass communication. Na ma yi aiki da Radio Nigeria, FRCN, kafin na bari na tafi. Yanzu haka ni communication specialist ne tare da wata ƙungiya. Kosai ɗin nan da nake yi sana'a ne wadda na tashi na ga ana yi a gidanmu. Ni na ga a gidanmu mamata tuyar kosai take yi, da shi muka yi makaranta, da shi aka ciyar da mu, da shi aka girmar da mu, da ni da kannena duka har zuwa ga wato stage na university. Har first degree na, mamata da kuɗin tuyan kosai ta ciyar da ta girmar da mu. To wannan ya sa na ga wato darajan wannan sana'ar tuyar kosai. Kullum a tunanina ina tunanin yin abu daban da normal abin da mutane suna yi. Wasu da yawa suna ga kamar a'a, rashin aiki ne da sauransu. Ni ma'aikaci ne, ina aiki, amma sai na tashi a aiki na nake zuwa in zo nan wurin tuya. Idan na tashi a aiki, kafin nan akwai ma'aikata da za su yi wasu abubuwa, ina zuwa sai za mu ci gaba da aiki, mu ci gaba da tuya, mu ci gaba da sai da kosai da kunu da dai sauran abubuwa da muke da shi. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya iza ni, ya bani ƙwarin gwiwa na yin wannan sana'a shine ni mutum ne wanda ina son nuna musamman matasa ba lallai sai mun dogara ga aikin gwamnati ba. Dukkanmu gwamnati ba za ta iya ta tanadar mana aikin yi ba, amma idan za mu iya dogaro da kai da yin wani abu wanda zai taimaka mana kuma ya taimaka wa mutane da suke tare da mu, wannan abu ne wanda zai taimake kasa ma baki ɗaya. Abu na biyu kuma, kar mu raina sana'a. Domin wasu lokaci musamman ma waɗanda suka yi karatu, za ka ga mutum zai ce shi graduate ne, akwai wasu sana'o'in da shi ba zai iya yi ba. Idan ma baka samu aiki ba, za ka iya fara wani sana'a da suke in dai halal ce sana'ar. Ƙosan nan na augmenting aikin da nake because ina samun kuɗaɗen shiga, har ma ina iya biyan wasu ma'aikata a ƙarƙashina da wannan sana'ar ƙosan. Wani lokaci ma ba zan taɓa albashina ba domin akwai turnover na sana'ar kosan. Wani lokaci kuma bukatu na da yawa, kana amfani da abin da kake samu simultaneously tare, kana amfani da wancan, kana amfani da wannan. A gidanmu ni kaɗai ne na gadon wannan sana'ar kosai ɗin, domin sauran gaskiya 'yan boko ne, ba su nan. Farkon da na fara wannan sana'a da na sa ta ta zama viral a social media, na ga comments da yawa wadda da na biye nasu da na yi ƙasa a gwiwa na fasa. A'a, kai namiji kana aikin mata, akwai wanda suka kira ni ɗan daudu, maganganu dai da yawa, amma ban damu da shi ba. Akwai ƙalubale da yawa a kasuwar. Da muka fara gaskiya kasuwar tana tafiya da kyau. Farko da muka fara a rana ma, ina ga mun yi lokacin da lokacin na fara wannan sana'a, mun yi lokacin da a rana har shakaɗe 10 muna yi, tun muna yi a waje har muka shigo ciki. Amma yanayin ƙasar ko ina yanzu kasuwan sai a hankali. Yanzu gaskiya wani lokaci ba ma iya yin ko kwano uku zuwa huɗu hakan nan, domin kasuwar, yanayin kasuwar yawa, ba kamar yadda da zan yi da safe in yi da wannan. Yanzu dole sai na je aiki, sai na tashi. So ba zai yiwu in yi shi a quantity yadda na so, yadda nake a da ba.